Babbar kotu a Kano ta haramtawa Ado Gwanja yin waƙa. Babbar kotu a jihar Kano mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud ta ba da umarnin cewa a je a kamo mata fitaccen mawaƙin Hausa Ado Isa Gwanja a duk inda yake, a kawo mata shi gabanta. Wato ta ba da umarni a nemo mata Ado Gwanja a gurfanar da shi a gabanta. Bugu da ƙari, kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud ta ba da sanarwar cewa ta dakatar da Ado Gwanja daga yin waƙa. Wato dai daga yanzu Ado Gwanja ba zai ƙara fitar da sabuwar waƙa ba. Su ma kuma tsofaffin waƙoƙin nasa ba zai ƙara hawansu ba. Baya ga haka, hukuncin kotun akan Ado Gwanja bai tsaya iyaka nan ba. Daga yanzu Ado Gwanja kotu ta dakatar da shi daga zuwa kowane gidan biki. Wato dai an haramta masa zuwa gidajen biki domin cashewa. Baya ga haka kuma, su kansu masoyan Ado Gwanja sai da hukuncin ya shafe su, domin ko kotu ta ce daga yanzu kar wanda ya ƙara hawa waƙar Ado Gwanja a kafafen sadarwa. Kamar dai misalin yadda ake hawa waƙar mawaƙi a TikTok, to daga yanzu kotu ta hana akan Ado Gwanja. Duk wanda kuma ya hawa waƙar Ado Gwanja zai fuskanci fushin hukuma. Amma dai akan wannan, kotun ba wai ta hana a hawa waƙar Ado Gwanja ba ne kwata-kwata, a'a, ta ce har sai zuwa lokacin da aka kammala shari'a akan mawaƙin. Daga wani lokacin ne duk wanda yake so ya hawa waƙar mawaƙin zai iya hawa, amma yanzu dai kotu ta hana. Idan za ku iya tunawa, tun a gwamnatin baya ta Abdullahi Umar Ganduje a Kano, zauren majalisar malaman jihar Kano ta maka Ado Gwanja a kotu da haɗin gwiwar wasu taron lauyoyi 'yan jihar. Wato a lokacin da Ado Gwanja ya saki wannan waƙar tasa ta cas, wato wadda ake cewa ɗan ɗin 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 cas. Bayana na yi mana ciwo, bayana, bayana na yi mana ciwo, bayana. Kamar wani ɗan abu na mana ya kai sosa, a sosa, haba sosa, e a sosa. To a lokacin dai da Ado Gwanja ya saki wannan waƙar tasa ta Asosa, mata sun ɗauka ko ina ka shiga sai ka ji ana Asosa. Kuma yadda mata suke hawa waƙar suna yin salo ne irin na iskanci, wanda dama kowa ya san cewa shi Ado Gwanja mawaƙi ne na mata. A cikin masoyansa kaso 100, to kaso 99 cikin ɗarin mata ne. To su dai zauren majalisar malaman jihar Kano tare da waɗannan gungun lauyoyi 'yan jihar sun maka Gwanja ne a kotu a wancan lokacin akan zargin ɓata tarbiyya. Amma a lokacin ba a kama Gwanja ba sakamakon ya je kotun gaba ya nemi takarda, wato wadda a bisa doka za ta hana a kama shi. To yanzu dai wannan hanawar da kotun sama ta yi a kama Gwanja ya warware, don haka wannan ya sa shari'arsa ta dawo tun ta wancan lokacin, wanda yanzu kotu ta dakatar da shi daga aikata komai a cikin harkarsa ta waƙoƙi har sai an kammala shari'a. Kuma ba ma shi kaɗai ba, har da masoyansa masu hawa waƙoƙinsa a kafafen sadarwa na zamani musamman TikTok. Yanzu dai a iya cewa Gwanja yana cikin tsaka mai wuya, domin ko ba shi da wata harka da take kawo masa kuɗaɗe kamar wannan harka ta waƙa, musamman ma zuwa gidajen biki inda yake cashewa yake kuma kwashewa. Ga dai ƙarin bayani daga DW Hausa akan wannan hukunci da kotu ta yanke wa Ado Gwanja.
Dukkanin bayanan da shi Ado Gwanja bayar ba su da wato merit, wato ma'ana ba su da wani abin da za a kama ne yarda daga ciki. Kuma daga sakamakon haka sai ta haramta masa gabatar da duk wani waƙa ma a cikin al'umma ko kuma cikin jama'a da nan gaba kar ya sake gudanar da wata waƙa. Kuma ta ce ita hukumar tsaro wato 'yan sanda su ci gaba da gudanar da bincikensu. To sunana Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun kotunan jihar Kano.
Kuna neman a kamo mawaƙi Ado Gwanja, kamar me ya faru ne?
Eh to dama ka san wannan ba wai sabuwar magana ba ce. Tun a ranar kusan 29 ga watan Agusta na shekara ta 2022, ita wato zauren malaman Kano ta ƙarƙashin waɗansu gungun lauyoyi suka shigar da ƙara da ake cewa criminal complaint a gaban wata afa shari'a court ta shari'ar musulunci da take garin Bichi. Kuma a wani lokaci a cewan akwai wata waƙarsa da zai fitar wanda suke ganin cewa wannan waƙa za ta ɓata tarbiyyar yara kuma ta saba da al'adar Bahaushe. A sakamakon haka ita wannan kotu ta ba da umarnin cewa a kamo shi Ado Gwanja da waɗansu sauran mawaƙa ma. To ganin haka shi Ado Gwanja sai ya garza ya tafi babbar kotun jihar Kano don neman wani abu da ake cewa enforcement, wato ya samu kariya daga ganin cewa kamar za a tauye masa 'Yancinsa na matsayinsa na ɗan adam. Aka gabatar da wannan ƙara ta ranar 3 ga watan 4 shekara ta 2023 aka fara sauraron wannan ƙara tasa. A wannan kotu sai ta bada umarnin cewa kada wata hukuma ko ta 'yan sanda ko waɗansu masu kamu su kama shi Ado Gwanja akan wannan abin da ake zarginsa ko kuma tuhumarsa a kai, har sai kotun ta saurari bahasin da shi Gwanja ya gabatar a gabanta. To alhamdulillahi, bayan duk sauraro da jimirin tsinkaye da aka yi na jin dukkanin bahasosi, to kotu kuma a wannan rana sai ta bada hukunci a kan haka. Da farko ta ce babu shakka dukkanin bayanan da shi Ado Gwanja bayar ba su da wato merit, wato ma'ana ba su da wani abin da za a kama ne yarda daga ciki. Kuma daga sakamakon haka sai ta haramta masa gabatar da duk wani waƙa ma a cikin al'umma ko kuma cikin jama'a da nan gaba, kar ya sake gudanar da wata waƙa. Kuma ta ce ita hukumar tsaro, wato 'yan sanda, su ci gaba da gudanar da bincikensu, amma kuma ta haɗa gwiwa da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano domin wato su gudanar da binciken tare. Wannan shine umarnin da aka bayar ko kuma hukuncin da aka riga aka bada a wannan rana.
To shi Ado Gwanja sananne ne, me zai hana ku yi haƙuri ya kawo kansa a maimakon ku umarci a kama shi?
Eh, ai ka san dama umarnin farko ma dama kotu ta ba da umarnin a kamo shi. Akan wannan a kamo shi ne ya ga cewa za a tauye mar 'yancinsa, ya tafi neman wannan enforcement din. Kuma babbar kotu ta dakatar da ita wannan karamar kotun da sauran ma ainihin wasu hukumomi na tsaro da suke da hurumin yin kamu. To ganin haka yanzu kuma tunda an janye wancan umarni da aka bayar, so kaga kenan wannan umarni na a kamo shi na waccan kotun ƙasa har yanzu yana nan, kuma shine zai yi aiki a kansa.
Yanzu idan har aka kamo shi ko kuma ya kawo kanshi, kamar me zai faru ne?
Shi kenan za a ci gaba da gudanar da bincike kamar yadda dama wancan zauren malaman Kano ta hanyar waɗansu gungun waɗansu lauyoyi da suke jihar Kano suka shigar da wannan ƙorafi nasu a kansa. So saboda haka kaga za a ci gaba da gudanar da wannan bincike, kuma daga baya abin da su suka hukunta, su masu bincike suka ga ya dace, in akwai burbushin laifi, to sai su sake gabatar da shi kuma gaban kotu.
Tare da shi wannan batu na Ado Gwanja a wannan gabar ba shi da alaƙa da siyasa kuwa?
A'a, ba shi da alaƙa ta siyasa. Kamar yadda na faɗa maka, ai abin ba sabon abu ba ne. Wancan fa umarni da aka yi ko kuma wato shigar da wancan ƙara da aka yi a gaban wancan kotun afa shari'a ko ta Bichi, sai ranar 29 ga watan Agustan shekara ta 2022 aka shigar da wannan korafi. So kaga ba sabon abu bane kenan. To bayan an shigar kuma a wannan lokaci aka ba da umarnin kamo shi. To kaga dukkanin abin an bi shi bisa tsari, bisa yadda dokoki suka tsara. A lokacin da babbar kotun jiha kuma ta ba da umarnin kada a kama shi, a dakata, ai kaga ya ci gaba da cin ribar, wato moriyar ribar ta wato kasancewarsa ɗan ƙasa ta walwala da ko ina, saboda wancan umarni da enforcement da ya nema cewan kar a kama shi, kuma aka dakata daga kama shi ko wani abu daga yake makamacin haka. So har aka ci gaba da shari'a a wannan babbar kotu ta jiha, wanda kuma wannan rana ita ce ranar da aka yi hukunci, wannan rana ta 26 ga wannan wata na biyu shekara ta 2024 shine aka gabatar da wannan hukunci kuma a yau.
Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun kotunan jihar Kano, DW Hausa tana godiya sosai da ka kasance tare da mu.
To masha Allah, ni ma na gode.